Farashin taba sigari zai tashi a Najeriya, inda ake sa ran zai koma ₦500 kowane kara guda ɗaya. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. An shawarci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya ƙara harajin wato taba da kuma barasa, duba da cewa tana ɗaya daga cikin abubuwan da aka fi amfani da su, wanda ake ganin hakan zai haɓaka tattalin arzikin Najeriya. Yadda dai wasu daga cikin mashaya taban suna ganin cewa yin hakan ba yi masa adalci ba, to amma da yawa daga cikin al'umma sai suka hangi cewa wato ita tabar nan bata kai muhimmancin fetur ba, kuma gashi fetur ya kai aƙalla ₦600 da ɗoriya. Don haka idan aka mayar da tabar ta koma ₦500, hakan zai taimaka wa Najeriya ta ƙara farfadowa da tattalin arzikinta kuma a taimaki al'umma da shi, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton mu.
Wata ƙungiya mai zaman kanta mai suna Civil Society Legislative Advocacy Center, CISLAC, ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta fito da tsare-tsaren da za su tabbatar da ƙarin kuɗin harajin taba sigari a Najeriya. Auwal Ibrahim Rafsanjani, babban darakta na CISLAC, shine wato yayin taron wani manema labarai kan illolin da hanyoyin da za a yi amfani wajen daƙile shan taba sigari a Najeriya, wanda aka gudanar a Kano ranar Laraba. Da yake wa manema labarai ƙarin haske bayan shirin, Rafsanjani ya ce Tinubu a cikin manufofin da ya yi yaƙin neman zaɓe da su ya alkawarin ƙara yawan kuɗaɗen kula da lafiya a ƙasar nan ta hanyar inganta kasafin kuɗi da kuma tantance harajin amfani da kayayyaki masu cutarwa irin su taba da barasa a matsayin hanyoyi da za a yi amfani da su wajen samar da kuɗaɗen da za a inganta kuɗin kiwon lafiya a Najeriya. A cikin rahotonta na ci gaban Najeriya, Bankin Duniya ya lura cewa Najeriya za ta iya samar da sama da naira biliyan 600 a duk shekara ta hanyar ƙara harajin kan taba da kuma giya. CISLAC na fatan tunatar da shugaban ƙasa wannan muhimmin alkawari da ya ɗauka yayin yaƙin neman zaɓe, tare da roƙon shugaban ƙasar da ya gaggauta samar da tsarin aiwatar da ƙarin harajin taba sigari a Najeriya cikin gaggawa. Ya kuma ce dole ne a lura cewa Najeriya na ci gaba da kasancewa a sahun gaba a kasuwancin tabar sigari a Afirka, inda matasa da yawan al'ummarta ke jan hankalin masana'antar ta taba. Dole ne gwamnati ta tashi tsaye don kare matasanta daga shan taba ta hanyar ƙara kuɗaɗen haraji masana'antun da ke samar da sigari, inganta lafiyar al'umma da kuma samar da kuɗaɗen harajin ga ƙasar nan, in ji shi Rafsanjani. Ya kuma yi nuni da cewa shekaru da dama CISLAC tana fafutukar inganta wato tsarin harajin taba sigari a Najeriya, yana mai cewa tsarin ƙara kuɗaɗen harajin taba ita ce hanyar mafi sauƙi da za a taƙaita shan taba sigarin da kuma inganta tattalin arzikin ƙasa don al'umma su amfana. A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya WHO, ta ce shan taba sigari na kashe mutane akalla miliyan 6 a kowace shekara, kuma hakan na iya haura miliyan 8 nan da shekaru na 2030 idan ba a shawo kan annobar ba a duniya. An kuma bayyana taba sigari a matsayin babban abin da ke kawo sama da kaso 80 cikin 100 na mace-mace da wuri daga cututtuka marasa yaɗuwa a cikin al'umma. WHO ta kuma yi kiyasin cewa 'yan Najeriya 30,000 ne ke rasa rayukansu a duk shekara sakamakon cututtukan da taba ke haifarwa. Ya nuna cewa talakawa, musamman a ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi, suna kashe kusan kashi 10 cikin 100 na jimillar kuɗaɗen shigarsu kan taba sigari kaɗai. Haka ya rage yawan kuɗaɗen da ake samu na sauran kayayyakin yau da kullum kamar abinci, ilimi da kiwon lafiya. Har ila yau WHO ta bayyana cewa shan tabar na ba da gudunmawa ga rashin abinci mai gina jiki, kashe kuɗaɗen wajen neman lafiya, in ji Rafsanjani. Ya kuma ce yadda harkokin kiwon lafiya yake cikin mawuyacin hali a Najeriya, akwai buƙatar a ƙara kuɗaɗen harajin taba sigari da barasa domin yin da kuɗaɗen wato don inganta fannin lafiya da kuma taƙaita masu shan tabar a cikin Najeriya. Inda ya ƙara da cewa dai tabbas wannan al'amari ne ba mai wahala ba, domin kuwa taba dai bata kai muhimmancin wato man fetur ba, kuma ya kamata a ce taba ta kai akalla ₦500 kowane makara guda ɗaya, in dai har masu shan nata da gaske suke yi, sai su sha a hakan.
A biyo mu a tashar mu ta ARA Digital domin samun sababbin labarai da dumadumin su. Kada ya manta a danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun sababbin labarai da dumadumin.